Rashin lafiya, ita ma ta kama rashin lafiya, yana samun sauƙi, ita ma ta warke. Ku duba fa, saboda uwa uwa ce, har jaririn yakan yi rashin lafiya sai a ce ita ce za ta sha magani, shi ya sha. Tunda da can mun sani ko mamanta ne bai da kyau ko bai da wani abu, sai a je a nemo sabara. Ba ta son sabaran nan, ba ta jin daɗi, amma za a ce ta yi kunu da ita, ta sha ruwan, ta yi wane ne, kuma ta yadda ta sha. Inda ita ce take rashin lafiya aka ba ta aka ce ta sha, tana iya jefar da ita ta ki sha. Amma yanzu dan ɗan nan ya samu lafiya, komin rashin daɗin magani aka ce za ta sha maganin dan shi ya sha a mama ya warke, za ta sha. Haka ne ko? Ba kaga wannan kadai ya isa. Ga wahala, ga kaza. Duk wanda ya taba ganin wanda ta samu juna biyu farko ya ga irin masifar da take sha ta wahala, ta amai, ta rashin lafiya, ta bacci. In kana so ka gane akwai wahala, wata rana nemi wani ɗan dutse guda ɗaya kai ɗamara da shi, ka kwanta kai bacci ka ji. Ka samu wani ɗan mulmulan dutse ka ɗaura shi a cikin ka, kaje kai kwanta da shi kai bacci ka ji ko baccin nan zai yi. Na'am, ba zai. To ita ko da aka ɗauko wani abu aka jefa mata a cikin ciki fa, ta wata 9 da shi, ta juya ta nan wata rana ba daɗi, ta juya ta nan ba daɗi, wata ta yi rigingine, wata ta koma ta yi da ciki, wata kawai dai ta tashi ta yi haka, ta yi awoyi tana zaune a wannan abun, ta rasa yadda za a yi ta kwanta ta ji daɗi. Kuma a ce wannan abun a haiho shi, sannan ya zo ya rasa wanda zai rena duniyan nan sai ita, ya gama asara. Saboda haka mu kula da wannan sosai, mu kyautata ma mahaifanmu. Shi kuma uban, shi fa ya nemo maman, ga ruwa, ga wahala, ga kaza, ya auro, ya biya, ya yi hidima. In ba a lafiyan ya hada da kai da ita gaba ɗaya kwasa sai asibiti, ko bashi ne sai ya ciyo. Kuma bai taɓa yin gayya ba. In ka ga wani ne ya taimake shi, taimakon shi. Amma iyalin mutum na zuwa asibiti bai fitowa ya ce a zo a yi gayya a haɗa kuɗi ya je abun nan ba, sai dai inda ƙarfin shi ya ƙare. Saboda haka wanda ya wulaƙanta iyayen shi ya gama wulaƙanta fi duniya wal akhirah. Shi yasa Allah bai wasa da wannan ba, ya haɗa kyautata ma iyaye da bautarsa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsanan. Ubangijinka tabaraka wa ta'ala yayi wasiya, umurni mai ƙarfi, cewa kada a bauta ma kowa sai shi, sannan iyaye kuma kyautata masu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganganu da yawa, aljannatu tahta aqdamil ummahati, aljanna tana ƙarƙashin dugadugan mahaifa. Saboda haka mutum kada ya yarda, in ma mutum yayi kuskure yanzu ya gyara baya in suna raye, in ba su raye ka gyara gaba ta hanyar yi masu addu'a da nema masu gafara. Kai kuma ka riƙe masu addu'a kullum. An ce duk wanda ya riƙe ma mahaifansa addu'a sau 5 a rana, to ya ci gaba da masu da'a ko bayan sun mutu. Nan muka karanta ko aka ce yi ma iyaye biyayya bayan sun mutu shine ka riƙe masu addu'an Allah ya masu rahama ya gafarta masu. Sannan kuma akwai wani wuri da na gani bayan nan, bayan ka ce kana iya ka ce Allahumma ighfirli waghfirli walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, Allahumma ja'al jannata mathwahuma waj'al al-mauta rahatan lahuma. Sannan sai ka ce Allahumma ighfirli fi taqsiri fi ta'atihima, ya Allah ka gafarta man wajen inda na raga wajen yi masu da'a, to ka gafarta man ni yanzu sako-sako da na yi wanda ban masu yanda ya cancanta ba, to ni kuma ina neman bayan ka yi masu gafara ni ka gafarta man. Ka ce Allah ya gafarta ma da kai da mahaifanka, ya ji tausayin su kamar yadda suka ji tausayin ka kana ƙarami, ya sa mutuwa ta zama hutu ne gare su, ya sa aljanna ta zama makoma ne gare su. Bayan ka kai nan sai ka ce kuma ya Allah ni kuma ka gafarta man akan sakaci da na yi wajen yi masu da'a lokacin da suke raye. Ya fito ko? Sannan duk abin da ka gani wanda za ka iya yi ta dalilin su zama umruhuma ya zama idafiyun ɗin nan, to sai ka ƙara kai tai da fatan kana fata Allah ya ba su ladan, ya ba su abin nan ɗinsu. Za mu zo mu karatu akan wannan sosai in Allah ya sa muna da rai ranar Lahadin da muka yi maganan nan, saboda littafin manyan jigajigai ne suka rubuta shi. Duk sabanin da ake magana na kan wai alkhairi zai samu matattu ko ba zai same su ba, sun kawo dalilai, sun kawo hujjoji, an wanke shi tas.